Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Musailamatul Kazzab, cikin bayananmu na jiya mun riga mun yi bayani. Wani sahabi ne annabi ya aike shi zuwa ga Musailama ya kashe shi? Habib ibn Adi. An gane ko? Madalla. Lokacin da Musailama ya zo Madina yana burin wai in dai annabi zai mai da shi ya zama shine na biyu, in dai Muhammad zai yadda ya naɗa ni, ni ma in zama annabi bayan ya tafi, to zan yi imani da shi. Wani sahabi ya tara a lokacin a masallaci? Eh, wani sahabi ne wurin? Thabit bin Qais bin Shamas al-Ansari. Akwai Abdullahi dan Abbas, akwai kuma Abu Hurairah, dan ya tambaye shi. Yawwa. Lokacin da Musailama saboda tsabar rashin kunya ya turo ma annabi da wasiƙa cewa shi ma annabin Allah ne. Mai manzon Allah ya faɗa game da wato ambasadojin Musailama guda biyu? Ya ce ba din ba a kashe wa ɗan ake wa na kashe ku. Har na ce da ku ashe mu musulmi muka fara samar da ka'idar ma diplomatic immunity, ko kuwa? Yawwa. Wani raddi aka yi Musailama da yake cewa shi ai yana da alfilu malfilu wa ma adraka? Wani raddi aka yi masa ta fuskan ma yare tuku? Ɗaliban Arabiya. E, ta ina ne ya soki rashin larabcin? Ai na faɗo ne ai. Akwai masaukar, ko faɗi masaukar. Na'am? Ya jama'a, Allahul musta'an. Wa ma adraka? E, na ji ta ina ne masaukar daga wa ma adraka din? Ana faɗi nuqta ai. Madalla. Yace Musailama ma ajhalaka bi lughati qaumika. Yaran mutanenka baka ma sani ba. An kaji wa ma adraka, abin da yake not visible. Amma alfil fa ana ara alfil. Madalla. Alqari'a malqa ma to kana ganin alqari'a ne? Ko bu gane ba? Wani basarake ne dan wannan ƙasar ya ƙi yadda da Musailama har rubuta masa baitoci? Thumamatu bin Uthal. Baitocin me ya ce? Na'am? Musailama turji wa la tamhaki fa innaka fil amri lam tushraki kadhabta ala Allah fi wahyihi fa kana hawaka hawal anwaki wa mannaka qaumuka an yamna'uka wa in ya'tihim khalidun tutraki fama laka min mas'adin fis sama wa ma laka fil ardi min maslaki. To shi wannan mutum basarake, bari ku ji labarinsa. Basarake ne, sunan shi Thumamatu ibn Uthal. Kafin ya musulunta, yau musulunci ta'addanci da yawa, ya kashe sabon annabi da yawa. To sai wani dalili malam an dan fita sai aka kamo shi, aka kai shi gun manzon Allah a Madina sallallahu alaihi wasallam. Ce ku kai shi masallaci ku daure shi. Da wannan ne wasu ke ba da hujja ya halatta kafir ya shigo masallaci in dai da manufar musulunta ne. Za mu amsa, mu ci gaba, mu amsa tambaya tuku.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Wa ke magana kuma daga ina? To masha Allah, mallam na sauraron ka, mallam na sauraron.
To mun gode Malam Mansur, barakallahu fik. A to wanda baya sallah ai arne ne ai ko? Wanda baya sallah ai kafiri ne. A ɗaya daga cikin ra'ayoyi na malamai. Wasu sun ce wanda baya sallah in dai baya sallan ne juhudan, yana inkari ba wajiba bace, to shine suka ce shine kafiri. Amma wanda baya sallah saboda kasala da wasa, wasu na ganin bai zama kafiri ba. Wannan ɗaya ne cikin fatawar malamai. Ɗaya ɓarin na ce kaga man taraka ha faqad kafar, wanda ya batta ya zama kafiri. Da haka ina amfanin azumin shi? Me amfanin azumin? Mutum ya yi bahaya ya yi tsarki da fitsari? Saboda haka in dai har baya sallah, azuminsa ma shirme ne, ɓata lokaci ne. Allah shiryar da mu, Allah ya ganar da shi, ya sa ya nisanci wannan mummunan abun, kada mutuwa ta zo mai. La ilaha illallah. Na'am.
Saboda haka ina na tsaya? Na son ku dinga bi na akan kissar ne. Na'am?
Da aka ɗaure shi a masallaci.
Madalla. Thumamatu bin Uthal. Sai manzo Allah ya shigo masallacin sallallahu alaihi wasallam. Ya ce Thumama, me ke gare ka? Sai ce ya Muhammad, in ka kashe ni ka yi daidai dan na kashe maka mutane. Amma in kai min afuwa, za ka yi afuwa ga mutumin da zai gode ni. Abinda ake so da shi shine ce ashhadu la ilaha illallah, amma saboda izza yana shi basarake ne. Kalli inda yake ba da amsa. Manzo Allah sai ya ƙyale shi. Washe gari. Faddal.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Alaikum salam.
Wa ke magana kuma daga ina?
Abubakar daga Adamawa.
To masha Allah, malai na sauraron ka.
An wuce lafiya, an ya ibada?
Mun gode Allah, barakallahu fikum. Amin.
Ana tambaya ta nan shine, mutum ne yake da azumi, sannan in kace mishi wa'azi zai ce maka ba ruwan shi, ba ruwan shi. Wani sa'in yana cikin ‘yan mata haka, wani sa'in kuma yana wasa da al'auran, irin ya sa ya in kai mishi wa'azi ya ce maka ba ruwan shi. Sai hukunci?
A to ai hukuncin Malam Abubakar a fili yake ai. Watan azumin Ramadan wata ne na albarka, na kamun kai da ƙanƙan da kai ga Allah da tsananta ibada zuwa ga Ubangiji da ƙoƙarin tunanin makoma. Wanda kaga yake irin wannan hali a watan Ramadan, to ai shaiɗan ya kai masa attack ne, ya kai masa hari. Abin tausayi ne. Sai a samu a gai masa, a masa magana cikin harshe mai taushi, la'alla ya gane abin nan. Amma idan ya ce ba ruwanka ka ƙyale, to kaga yana laifi, yana kuma nuna bai ma da laifi ba. To wannan bala'i ya kai bala'i kuma kenan. Allah shiryar da shi ya sa ya gane.
Hukuncin azumin shi?
A magana hukuncin azuminsa, idan wasa da mata da yake da kace da wasa da al'aurarsa ya kai ga fitar da mani, azuminsa ya lalace ai, ko shakka babu.
Na.
Allah ya kyauta.
Na.
Ka gane?
Eh.
Idan ko ya kai ga fitar da maziyi ne, maziyi baya karya azumi.
Ya karya azumi shi?
Baya karya azumi in maziyi ne. In ko ya kai ga fitar da maniyi wanda ke wajabta wankan janaba, azuminsa ya ɓaci.
Eh.
Ka gane?
To, eh, na fahimta.
To a ci gaba da masa wa'azi, amma magana mai kyau, a gaya ma wasu manyan mutanen da zai ji maganar su, la'alla, saboda manufanmu shine duk mu gudu tare mu tsira tare, ko? To saboda haka Musailimatul Kazzab, wato kamar da na kashe abin nan. Ina na tsaya? Yawwa. Washe gari sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake shigowa, ce Sumama yaya? Sai ce in kai min afuwa, in ka kashe ni ka kashe wanda zadam na kashe maka ne. In kuka ƙyale ni, a taƙaice sau uku Annabi ya ce ku ƙyale shi a karo na uku na huɗu. An gane? Na'am.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wa ke magana kuma daga ina?
Barka da yamma.
Ya barka dai.
Ya lafiya?
Lafiya alhamdulillah. Wa ke magana kuma daga ina?
Sunana Ahmad Rama Abubakar.
To,
Ina kira da Ogun State.
daga ina?
Ogun State, Ogun State.
Edo State. Okay. Malai yana sauraron ka.
Yawwa. Da Allah yana tambaya ne akan macen da ba ta yi azumin last year kuma wannan karan kuma tana da ciki.
Ba ta yi azumi last year.
Ba ta yi azumin shekarar da ta wuce ba, ko?
Hello?
Matar da ba ta yi azumi bara ba,
Na'am. Kuma wannan shekarar kuma ga
kuma wannan shekara kuma ga ta da ciki.
Eh, to yanayin ciyarwar ya za a ciyar?
To idan har a dalilin ɗan da ke cikin ne tana jin tsoro ta yi azumi, ɗan zai galabaita. Dan idan a dalilin ɗa ne ba ta yi azumi ba, to shine za ta ciyar. A ɗan ƙara gane wannan ƙarin haske da za mu yi. Mace mai ciki in saboda tsoron ɗan da ke cikinta ne, ko tana shayar da nono, in ta yi azumi ɗan zai galabaita, ruwa zai ja nono.
In dan yaron ne, to shine za ta ciyar. Mun dama fatawa mu kenan. Amma in dai ita ce dan a karan kanta ba ta maganar yaron ba, suka ce to hukuncin ta hukuncin mara lafiya ne, za ta rama ne. Wannan dan ƙarin hasken ke. Da haka ita wannan matar da kake magana ba ta yi azumi bara ba, kuma ga bana, kuma tana da ciki, to in tana ganin in ta yi azumin za ɗan zai galabaita, sai ta sha azumi, duk lokacin da aka sha ruwa ta ba da abinci. Allah ya sa ka gane ko? Duk ka ji bayanai na kuwa?
Kana ji kuwa? Ba ka ji sosai.
To ka sake bugowa.
Sake kira.
Saboda haka Musailamatul Kazzab mai muka ce? Shikenan, ba Musailama ba ai. Thumamatu ibn Uthal. Manzo Allah ce ku ƙyale shi sallallahu alaihi wasallam. Malam mutumin ka yana fita sai je wanka. Sai dawo sai kalmar shahada. Haka ce a? Sai ce ai shi yayi haka ne a lokacin da ake tsammani ya musulunta bai musulunta ma, dan kar a je a yi masa gori a ce ya ga takobi ne. Saboda dakewar zuciya irin ta Balarabe. Har malamai suka ce kaga wallahi ya yi ma kansa ganganci, da manzon Allah ya kashe shi. Lamata kafiran. Ci gaba.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ok, kai ne daga Edo ko?
Ogunde.
Ogun, Ogun, ok. To malam yana sauraron.
Shine na maka bayani cewa wannan matar, kana jina da kyau? Ba ta yi azumi ba bara, bana kuma gashi, saboda haka banan nan in dai saboda tsoron in ta yi azumi ɗanta zai wahala ne. In dai saboda ɗan zai sha wahala ne in ta yi azumi, kana jina da kyau? To sai ta sha ruwa, duk lokacin da rana ta faɗi ta ba da abinci. In an azumi yau sai ta nemi abin buɗe baki ta bayar. Wannan shine madadin azumin da bata yi ba. In dai a dalilin tsoron ɗanta zai wahala ne. To wannan ita ce amsar ka.
Kamar malam shi ne in dai ya shan ruwa ne kawai za ta ciyar ko kuma ta sahur?
A'a, za ta ba da abinci na lokaci guda ne. Amma in dai ita ce take jin za ta wahala, ba wai yaron take tsoro ba, to suka ce hukuncin ta hukuncin mara lafiya ne, ba magana ciyarwa, ramawa za ta yi. Amma yanzu bayanin, idan dai a dalilin ɗanta ne zai wahala in ta yi azumin nan, to da zaran an sha ruwa sai ta ba da abinci ga mabukaci. In kuma ta ga a'a, ita za ta fi ba da na sahur ne, almuhim ne ta ba da abinci, ko abincin sahur ko abincin buɗe baki.
Malam, kamar macen da ba ta yi azumi ba kuma sai Allah ya ɗauki ranta ba ta rama azumin ta ba, akwai yanayin yadda za a yi a rama mata?
Ba ta yi azumi ba, ƙaddara azumin bara ba ta samu ta yi ba saboda ba ta da lafiya. Kana ji na? Kuma har ta samu lafiya ɗin. Azumin nan ba ta yi ba don ba ta da lafiya. Kuma Allah ya ba ta lafiyan, ba ta samu ta rama ba sai ta mutu. To ya zama bashi akan danginta. Kana ji na? Amma azumin da bata ma samu lafiyan ba har ta mutu, bai zama bashi a kanta ba. Ko kuma misali a wannan kwanakin da muke ciki na azumi, sai zamanto bata ma ta samu daman yin azumin ba, tana cikin rashin lafiya, bata ma warke ba sai ta mutu. To ba bashi ba ne a kanta. Bashi sai idan uzurin da ya hana ka yin azumin, uzurin ya gushe, ka samu dama na ka biya, kuma kila kai sakaci ko wani dalili ko wani ciwo ya sake samun ka, to a nan ya zama bashi. Wa dainullahi ahaqqu an yuqda. Sai ƴan uwan jini, musamman ƴaƴanka, su rama wannan din ya zama bashi akai. Allah ya sa ka fahimci bayani na da kyau. Wallahu a'lam wa bihi tawfiq. Thumamatu ibnu Uthal, kaga sai makansa kasassaba. Amma dai Allah ya cece shi, ya musulunta, shikenan magana ta ƙare. To kissarsa, to shi ma yana cikin ƴan ƙabilar Banu Hanifa. Kaga shi Allah ya taimake shi ya gane Musailama maƙaryaci ne, har ya masa waɗancan baitocin da na gaya muku. Musailama turji wala tamhaki fa innaka fil amri lam tushraki.
Musailima turji, kai Musailama ka dawo zuwa ga hanya. Wala tamhaki ay la tujadil. Fa innaka fil amri lam tushraki. Kai ba wanda ya haɗa ka da manzo Allah cikin wannan harkar. Kadhabta Allah fi wahyi, kai ma Allah ƙarya cikin wahayinsa. Fa kana hawaka hawal anwaki, kafiya ce. Son zuciyarka irin na ɓuki ne, shine al'anwak, jaki. Sai ce wa mannaka qaumuka an yamna'uka wa in ya'tihim Khalidun tutraki. Mutanen ka suna maka wallahi za mu kare ka Musailama. Da zarar Khalid ibn Walid ya zo tutraki za su gudu su barka. Domin Khalid aka tura masa ai. Sai ce famalaka min mas'adin fis sama, sama baka da inda za ka hau. Wa malaka fil ardi min maslaki, baka da makurda a ƙasa. Na'am.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum assalam. Wa ke magana kuma daga ina?
Barka dai.
Barka da.
Abdullahi ne daga Arewa.
To masha Allah, Malam yana sauraron ka.
Tambaya ta ita ce, wai ni ɗan kasuwa ne kuma in ce
Daga murya.
Ɗan daga sautin ka ba a ji sosai.
To amma basussuka ne. Gaskiya ne ni zan ce ɗalibi ne kuma ɗan kasuwa kuma ina aiki a kan.
To.
To akwai basussuka da suka min yawa ta hanyar kasuwanci. Hello?
Eh, Malam yana sauraron ka.
Yawa, to shi ne nake tambaya, kuma yanzu ban da halin biya, amma dai akwai albashi da nake ɗauka. Shi ne nace me ya kamata in yi a irin wannan yanayi haka, kuma ga shi da cewar su masu bina ɗin sun takura, ɗaya daga cikin ma yana cewa zai ƙara ta a kai. Shi ne nake neman shawara wata hanya ya kamata da irin yanayin addu'a da ya kamata in yi Allah ya ba su ikon yin hakan da zan samu in maida musu, la'akari da cewa ni ma akwai kuɗin da aka ci min wanda ta hanyar kasuwancin da na yi ne.
To, da farko dai Malam Abdul, bari mu ƙara ta farkon tukun.
Kuma tambaya ta biyu akan haka kuma. To.
Yawwa, ina roƙon Allah cikin rahamarsa ya sauƙaƙa maka harkar bashin nan ka samu ka biya. Domin yana daga cikin addu'ar annabinmu sallallahu alaihi wasallam, yakan roƙi Allah ya kare shi min ghalabati daini wa qahrir rijal. Ya Allah, ina neman tsarinka kada bashi ya min katutu da kuma mutane har su rinjaye ni kan abin da suke da shi a kaina na haƙoƙinsu. To ina maka wannan addu'a, haka dukkanin ɗan uwa da ke cikin wannan hali, Allah ya sauƙaƙe ya yaye mana dukkanin wata damuwa. Amma dangane da ya za a yi ito, tunda wanda ke da haƙƙi yana ganin wani ba zai iya haƙuri ba, tunda gashi kana magana ana barazanan kai ka ƙara wanda babu daɗi. In so samu ne waɗannan bayin Allah su dubi girman Allah su kalli halin da kake ciki. Shi bashi wai hanji ne, yana cikin kowa ai. Waye baya cin bashi to? Illa iyaka mutane su kiyaye cin bashi ba da dalili ba. Wani kawai dan yayi gida a ce shi shine sai ci bashi. Wani dan ya sa wata riga dan a ce shi ma ya kere sa'a sai ya ci bashi. Kaga akwai rashin azanci ciki. To ina roƙo Allah ya yaye maka, ya kawo maka sauƙi, ka kuma yawaita addu'a musamman wannan wata da ƙofar addu'a a buɗe take. Ka yawaita karatun Ƙur'ani, ka dinga tawassuli. Musamman ina baka shawara aƙalla ka sauke Ƙur'ani sau ɗaya wannan wata, aƙalla. Ballantana inda hali wasu zaka iske zarata suna sauka wajen suna. Kai ta yi duk lokacin da ka sauke, kai tawassuli. Lokacin shan ruwa ya tabbata cikin hadisi mai azumi yana da addu'a. Mutane uku ba a barin addu'ar su ƙasa: wanda aka zalunce shi, ka gane, da kuma wanda ya zo shan ruwa lokacin azumi.
To.
Cikin mutum uku. Ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, Allah, Allah ka kawo mafita game da wannan bashi. Kuma muna taya ka addu'a, Allah ya kawo maka sauƙi.
To. Tambaya ta gaba ita ce la'akari da haka sai ya janyo ya sa mahaifina yana fushi da ni saboda a kan bashin haka ya janyo mahaifina yana fushi da ni sosai kuma ya riƙa kalamai na ɓaci da kuma. Shi ne nace irin wannan shi kuma me ya kamata in yi a kai?
Idan mahaifinka yana fishi da kai saboda bashi, to ban gane ba, Yana ganin laifinka ne dan me ka ci bashi? Ko ko yana da fushi da kai akan dan me baka biya ba? Ko ko yana fushi da kai akan dan me baka ƙara wani bashin ba? Wato akwai mahangai uku, amma ba za mu kawo wancan.
Yana fushi ne akan cewar me yasa na bari na ci bashi.
Ina zuwa. Yawa dama tsammani na kenan. Fishinsa dan me ma ka ci bashin? To ai mahaifinka ne. Kai masa bayani mana mai taushi. Baba kaji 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 kaji. Yanzu kaddara misali. Wani abu ya taso a cikin gida, kila kai ne babba cikin family. An ce babban ɗa a gida shine kamar uwa uba. Sai ka ce baba na ci bashi ne saboda ƙannai na in biya musu kuɗin makaranta. Wanda kila kai kuma ƙarfinka ya ƙare. Shi mahaifin, amma kai ka je ka toshe masa wannan kafar. Amma la'alla bai gane ba. Saboda haka sai kai masa bayani ya fahimta. Ko kuma wani abu ne ya taso min baba kaji kaji, ko kuma wallahi ban yi tsammani ma abin. A taƙaice dai kana buƙatar bayani. Wa qulu lahum fi anfusihim qawlan baligha. Magana mai shiga zuci ya fahimci haka, sai ka bashi haƙuri saboda fishin mahaifi ka san haɗari ne ga dukkanin 'ya'ya. Sai ka bashi haƙuri, ka ce ka yi haƙuri, insha Allah ka taya ni addu'a, addu'ar ka ai ba za ta faɗi ba, Allah ya bani dama na biya. Ina fata kana ji na?
Eh, yana ji.
To Allah ya samu dace.
Eh, ta ƙarshe tambayar ta yi malam.
Ah, na'am.
Ita ta ƙarshe tana dangana ne akan aikin da nake. Nake tambayar shin malam ya halatta a kamfanin da muke aiki kamar na consultancy ne haka wanda muke developing software. Su software kamar abubuwan da muke ma kamfaninnika suna da alaƙa da kamfaninnika wanda suke kamar na giya ne haka ko kuma kamfaninnika na caca haka mukan yi consulting ɗin software ɗinsu haka. Shi ne nace hakan ya halatta mutum ya ringa wannan?
To ai Mala Abdullahi, kana ji na?
Eh.
Tun kafin ka fara wannan aiki na samar da manhaja ta hanyar intanet ga kamfanoni, tun kafin ka yi musu ya kamata ka tuntuɓi mai Allah tukun ya ce. Ba wai sai da ka shiga cikin harkar. Malam ya ce wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fi. Haramun ne mutum yayi wani aiki bai san ma menene hukuncin Allah ba tukun. Yanzu kai kana magana ka riga kana wannan aiki, sannan ka ce America kake, na fahimce ka. Wa za ka je ka same shi ba America?
Eh, abin da ya faru da yake kamar sanda na fara wani lokaci kila kamfanin da zai kawo mana abin da yake so a nan kamar kamfani ne wanda mu mun san shi kuma mun san abin da yake abin yadda aka yi da shi. To kuma a cikin yin hakan wani kamfani kila na giya ko na caca shi ma yakan iya kawo.
Sai ka ce da shi a'a ba ma yi.
To tsakani da Allah sanda na fara ban san cewar to ai sai dai in aje aiki malam saboda
Yawwa. Sai ka ce a'a ba na yi, ni ga abin da zan yi, zan yi kaza da kaza da kaza ne, amma giya ina gudun saba ma Ubangiji na. Ai ba sai kai wannan zaka ci ba zaka sha ba. Ƙasa irin America ai mutum baya rasa aikin yi, sai dai in kasala zai. Allah ya samu dace. خلاص. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.